Kuma ina kira ga al'ummar jihar Zamfara su zauna su yi nazari. Duk mutumin da ya zo yana wannan abu, yana riƙe da ƙaramar hukuma biyu, to ina ga an goya mashi baya ya samu wata babbar kujera wadda zai taimaki mutane. Mutumin da yake taimakon ku da abin da yake zuwa ya samu a majalisa, da abin da yake kasuwanci, sannan ya taimake ku uwa uba wurin sha'anin addini, masallatai, makarantu, lafiyar ku, abinci, babu ɓangaren da bai taimaka. To idan kuka ba shi goyon baya, insha Allahu ta'ala za a samu nasara 100% wadda tafi haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Abubakar Sayyidi Gusau, tsohon permanent member a hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, wato Zamfara State Universal Basic Education, wato UBE a taƙaice.
A kusan duk wanda ke bibiya wannan kafa tamu shekaru 3 zuwa 4 sun ka wuce, wannan huska ba bako fuska ba ce a gare shi. A da dama mukan tattauna da wannan bawan Allah a kan al'amura daban-daban, musamman da shahi siyasa. Sai dai a wannan rana ba mu san da wace irin waina ya zo mana da ita ba. Za mu so ka faɗi mana makasudin ka na zuwa nan gidan TV namu.
Alhamdulillahi, na zo gidan wannan TV mai farin jini, mai albarka, wato Mai Biredi TV, domin in jaddada farin ciki da kuma zan iya cewa murna da yabo da jinjina ga wani ɗanɗan jam'iyyar APC tamu mai albarka ta jihar Zamfara, kuma ɗan majalisa, ko in ce wakili na ƙaramar hukuma, ƙananan hukumomin Maru da Bungudu, wato Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Shi wannan bawan Allah, tsakani da Allah, abubuwan da yake yi kusan in ce abubuwa ne waɗanda suke fili a buɗe wanda kowa ya san su. Abubuwa ne na ban mamaki da ban al'ajabi. Mutum ne wanda wakili ne na ƙananan hukumomi guda biyu a cikin jihar Zamfara, amma hannun shi da alkhairin shi da halayen shi sun kara da jihar Zamfara gabaki ɗaya. Babu wata ƙaramar hukuma, local government, wadda baka je ka ga abin alkhairi ba kuma ga jama'a. In ka bincika abu ɗaya biyu, sai ka ji an ce Abdulmalik ne Zannan Bungudu ya yi shi. Kama daga masallatai, makarantu, taimakon 'yan gudun hijira, taimakon marar lafiya. Hasali ma yanzu abin da ya ɗauko wannan sati, gudunmuwa yake kaiwa gidan tsohin shugabanninmu ko kuma magabatanmu wanda suka rasu, wanda manya ne a cikin wannan tafiya tamu ta siyasa. Za ka iske ya kai abinci, ya kai masu kuɗaɗe, ya ɗauki nauyin karatun wasu 'ya'yansu, ya ɗauki aurar da wasu cikinsu, abubuwa dai ga sunan da dama. A tsakani da Allah, dole ma Allah godiya, Allah subhanahu wata'ala da Allah ya ba mu irin shi cikin wannan jam'iyya tamu mai albarka. Saboda ya kamata a ce duk abin da zai yi zai tsaya bakin karamar hukumar Bungudu da Maru, amma ko ina ka je sai ka ji an ce Abdulmalik ga abin da ya yi. Ko ina ka je sai ka ji an ce Abdulmalik ga abin da ka yi. Yanzu idan ka diba wasu daga cikin local government ɗin ma yayi nisa, irin Tsafe, akwai masallacin da ake gyara, wanda sai na yi tattaki na je na ga masallacin da kaina. Na ina ga na ɗan yara ne, ya ba da gudunmawa wajen miliyan 20 da wani abu ana yi, kuma bai tsaya nan ba, ya ce zai ci gaba. Idan ka ɗauka masallatai, musamman irin nan cikin garin Gusau, masallatai da makarantu da unguwoyi, yadda yake taimakon bayan Allah, za ka yi mamaki, wanda kuma duk ba cikin constituency nashi bane, ba cikin mazaɓun shi bane. Idan ka koma can ka tafi irin su Gumi, ka shiga irin su Bakura, sai ka samu da abubuwan da in ka shiga Maradun za ka samu. Yanzu babban masallacin garin Maradun, Maradun Local Government, yana na yana gyaran shi.
Wanda ya yi kashi 75 cikin 100 wurin gyara wannan masallacin. Ana gyaran shi gaba ɗaya, sama da ƙasa da ko'ina. Idan ka diba taimako da yake ba marasa lafiyar mu, abun kusan a ce ba a cewa ya yawa, sai dai a ce alhamdulillah. Ka diba yadda yake biya ma 'yan makaranta kuɗin makarantu, scholarship. To ni ina jinjina gare shi 100% kuma ina mashi fatan alkhairi, kuma ina roƙon Allah ya saka mashi da alheri kuma ya biya bukatun shi. Allah ya taimake shi ga abin da ya sa gaba.
A mutane da dama na ganin abubuwan da wannan dan majalisa ke yi ya fi ƙarfin kila abun da yake samu a majalisar tarayya ta ƙasa, wanda idan mun diba akwai takwarorinsa kwara shida a jihar Zamfara. A kai ya kake ganin irin a nauyin abun da yake ba al'umma da kuma irin nauyin kujera ta yi?
Kamar da na yi bayani, shi wakili ne na ƙananan hukumin Bungudu da Maru, kamar yadda muke da wakili misali nan Gusau da Tsafe, yadda ake da Zurmi da Shinkafi, to haka da suke kamar yadda kace sauran 'yan majalisu guda shidda. Abin da yake samu a kujerar nan tashi da kuma kasuwancin da Allah ya azurta shi da shi, ciki ne yake katsowa abin da arzikin da Allah ya bashi yake taimakon mutane daban-daban, wanda su ma duk suna da halin yin haka. Kowa yana da hanyar da zai taimaka. Da za mu samu irin shi, kowa ya yi yadda yake yi, sanatocinmu sun yi yadda yake yi, to da shi kenan. Idan ka diba, in ka ciro jagora Abdulaziz Yari, abubuwan da yake yi ya game jiha, da shi abin da Abdulmalik ke yi su gama jiha, to da za mu samu wasu su ƙara riƙa masu, to koke-koken da ake yi na yanayin da ake ciki na matsin rayuwa da sauransu, da duk bamu da su a jihar Zamfara. Kuma abun ban mamaki ni, abun ban tsoro ga shi wannan bawan Allah, duk ya tsara abu ga inda za a kai shi, za a ga an kai shi kamar yadda Abdulaziz ya riƙe, sai ya isa wurin nan.
To ba ganin haka bai rasa nasaba da a zama na yaron Abdulaziz Yari, wanda ko ba komi shi da kai ne kan haɗe cewa Abdulaziz Yari mai gida ne, in yau kujerar da yake a kan ta ce sauka, zai sauka ba tare da shawara da kowa ba. Ba ka ganin cewa barewa ba ta gudu ɗan
ɗan tere? Eh, to ai ko ba ya zo jihar Zamfara ya diba ko ji labarin abin da Zannan Bungudu ke yi, to ba sai ya tambaya ba. Inda ya san Abdulaziz Yari, zai fara tambaya ne, shin wannan yana da nasaba da Abdulaziz Yari? Ba ma wanda bai san shi Zannan Bungudu bayan an ba shi labari, inda ya san tarihin Abdulaziz Yari, zai tambaya yana da nasaba. To wannan ba komi ba ne illa tarbiyya da shi Abdulaziz Yari ya bashi, da horon shi da ya yi akan kyautata ma al'umma, da horon shi da ya yi akan kada ya wulaƙanta ɗan adam, da horon shi da ya yi akan ya girmama kowa, ya ɗauki ɗan adam da muhimmanci, ya taimaki kowa, ba ruwan shi da wannan na wane ne, wannan na wane ne, ko wannan jam'iyya yake ko ba a shi, babu ruwan shi. Kowa ya zo zai taimake shi ne, kuma zai yi don Allah.
A jam'iyyar ku ta APC tana fama da rikicin cikin gida.
Na'am.
Wanda na farko dai akwai gidan shi Abdulaziz Yari, akwai gidan Matawalle, Sannan akwai gidan Marafa, akwai Aminu Sanin Jaji.
Na'am. Na'am.
Kwana-kwanan nan Wamban Shinka ya ce shi ma ya ja tashi tunga.
Na'am.
Kuma da dama masana na zargin cewa muddin an ka bari wannan rabon kai ta ci gaba, to kusan tarihi zai maimaita kansa.
Na'am.
Domin abin da ya faru shekara ta 2009 da shekara ta 2013, to zai ƙara
2019.
2019 da ma 13 din.
Na'am. Da 23.
Da 23.
Na'am.
Wanda ana zargin cewa rashin haɗin kai yana ɗaya daga cikin abin da ya kada gwamnati a wannan lokaci.
Na'am.
A menene kiran ka ga 'yan uwanka 'yan jam'iyya na a zo a haɗa kai domin ci gaba wannan jam'iyya taku?
To, alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya da ka mani. A kowa ya san ayoyi sun sauka gare mu, mu 'yan jam'iyyar APC, manyan mu da mu da kuma ƙananan mu. Kowa ya tabbatar 2019 da 2023 son kai da rashin haɗin kai shi ya jefa mu halin da muke ciki kuma muka kawo ciki yanzu. Sannan Manyan mu yawanci akasari kowa yana da nashi, kusan in ce dalili ko buri wanda yake jan daga a kan shi. To amma yanzu cikin yadda Allah muna ganin kamar mun cimma nasara waɗannan matsaloli saboda roƙon Allah da ake ta yi, kuma Allah ya san zukatanmu da walhalu da aka shiga da komai. Allah ya fitar da abubuwa da dama cikin kowane gida. Gaskiya ta yi halinta, babu abin da ya rage mana. In dai za mu ma Allah godiya, to zai ƙara ni'imta mu da irin waɗannan ayoyi da ya nuna mana. Kowane gida kake a cikin jam'iyyar APC, ya kamata ka fito fili ka goya ma jam'iyya baya 100%. Misalin da zan bayar, ko gidan Honorable Abdulaziz Yari kake, ko gidan mai girma minista kake, ko gidan Sani Jaji kake, ko gidan
Marafa.
Marafa kake.
Ko ma na mai APGA, ko in ce ko ma na Wamban Shinkahi.
Wamban Shinkahi baya da gida.
A ya bayyana cewa shi ma yanzu ya buɗe shi gida.
To ba mu gan shi ba gaskiya, baya da gida. Misali, ko ina kake, sai dai ka ce magoya bayan shi Wamban Shinkafi, to a fito fili a goya ma ita jam'iyya baya saboda kada mu samu irin waccan barakat.
Menene fatan ka ga Honorable Aminu, ko menene fatan ka ga shi Zannan Bungudu da kuma kiranka ga al'umma zuwa gare shi?
Ni ina mashi fatan alkhairi kuma ina tare da shi 100%. Bayan wannan kuma ina kira ga al'ummar jihar Zamfara su zauna su yi nazari. Duk mutumin da ya zo yana wannan abu, yana riƙe da ƙaramar hukuma biyu, to ina ga an goya mashi baya ya samu wata babbar kujera wadda zai taimaki mutane. Mutumin da yake taimakon ku da abin da yake zuwa ya samu a majalisa, da abin da yake kasuwanci, sannan ya taimake ku uwa uba wurin sha'anin addini, masallatai, makarantu, lafiyar ku, abinci, babu ɓangaren da bai taimaka. To idan kuka ba shi goyon baya, insha Allahu ta'ala za a samu nasara 100% wadda tafi haka. Na zauna da mutane magabata ɓangaren siyasa da kuma wasu malamanmu, malamai na addini, su ma magabata ne. Kusan irin yadda waɗannan al'amura ke tafiya, wannan bawan Allah sun yabe shi fiye da yadda ba a tsammani. Har wani babban malami cikin jihar na yake cewa shi lamarin yaron nan yana ba shi tsoro. Na ce, algata malami, ne abin ba da tsoro ga lamarin Abdulmalik? Ya ce to duk an haka mai hidima addini sai ya ma addini, ko masallaci ko makaranta ko matsalar rashin lafiya ko menene, dole sai ya yi. Har yanzu an kasa ƙure shi, kuma bai taɓa bi da baki ba ya ce kai gidan wane kake ko gidan wane kake. Duk waɗannan da nan lissawa, da gidan shi Honorable Abdulaziz Yari, da gidan Matawalla, da gidan Sanin Jaji, da gidan Marafa, da gidan kowa, shi gare shi kowa nashi ne, kowa nashi ne. Kuma kowa zo zai mashi, in dai ka zo da abin da ya kamata a yi na jama'a, ba son kai ba, to za a ma na jama'a bi iznillahi ta'ala. Sun da shi Honorable Abdulmalik kusan Allah ya ba mu shi, wanda bayan Allah da dama, mutane da dama sun huce raɗaɗin da suka ji na wannan yanayi da ake ciki na tsadar rayuwa, wanda duk ya shigo, muddin ya shigo jihar Zamfara, in ya fita sai an yi sati 2 ana samun wannan sassabci na raɗaɗin rayuwa da sauransu. Don haka muna mace fata alkhairi, muna tare da shi 100%, kuma muna roƙon Allah ya ba shi galaba da sa'a da nasara ga duk abin da ya sa gaba.
Muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.